Sati na dawowa ni nuna cewa kamar ni ba a yi wannan madani ba. In ce wallahi ban auren shi, ko da sama da ƙasa za ta gamewa, ni ban auren shi. Ni tai wurin wan mahaifina ɗin da an shi kuɗi, ni ce dan Allah dan Annabi baba ka taimaka mu ga ka aura man shi ya dan darajar albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka taimaka man. Ya ce aure kamar an yi an gama. Ni ce ni kuma ba ni yadda. Haka an ka ba ni kashi, an ka ɗaure ni cikin ɗaki, an ka ce ba ni ba hita. Sai da an ka ɗaura aure an ka hekar da niya, an ba ni samun shaƙiƙet gare su.
Dakan horon da kika yi, shin surhe kike yi ko kuma ya?
I, sai ne surhe, kuma ba a bani ko ₦5, kuma dawa ce ba gero ba. Kuma haka in za a yo iba da rihewa ya ce sai an yi sussuka da ni. Wata rana ban da lafiya kama ni yana bugu yana shuri na sai na je wurin sussuka ɗin. Haka ni ɗauki taɓarya akan haka nan ne bugun da ya mani kuma ga yayi san dole sai na yi sussuka. Ya ce wallahi sai na yi ta, ni yi ta. Ba ni da lafiya ya ƙi ya kai na asibiti. Cikin ni dai wannan abun haka har an ni gane hanyar gida. Wani ta rana da ya ban kashi. Ni je gidanmu na ƙara wata ɗaya wata biyu, mutumin nan ko leƙowa bai yo ba. Haka sun ka ɗauke ni kuma sun ka maidar da ni haccan niya ba biko ba komi. Mutanen can an kai ta man dariya, shi ma yana cewa inda dai bai san uwayen nawa ba sa sona ba. Haka ya masu magani, maganin da har abada ba za su taɓa ansata ba. Sai na ga cewa gwanda kare da niya. Na koma yana ta mun wulaƙanci kala kala, ubana ya rasu to yanzu na dai san da cewa ƴan uwan ubana ba tausayi na za su ji ba. In ubana bai da damar ya mallake shi to ƴan uwan shi fa ai ya gama da su dai. Yanzu dai ba sona suke ba. Abubuwa da yawa yi ta man yi ta har na gaji na dawowa ta ƴan uwana kuma sun ka ɗora da buguna. Su sa man mari, mari ya ta ci min ƙafa da zaune zan kwana. Da zaune zan kwana ba ni da dama in yi wani sakaci. An ka kai ni cikin kicin, an ka kulle ni kicin ɗin wan ƙanin babanmu, an ka kulle ni cikin wannan kicin ɗin. Fitsari da ciki zane shi kashi ma haka nan ne cikin ƙazanta. Ga sanyi ana ruwa hakan ga amman za a bari na. Ga kicin ɗin buɗe ne sito ne haka nan za a bari na haka nan. Sai tabarma da za a aza ta a rufe ni.
Ya kika samu ki ci abinci?
Ciki sai sun buɗe min hannu, in sun ka buɗe min hannu ɗin kana su ce in ci, in na ci kuma sai su maidar da hannu ɗin. Su ce Iya, an samu kaca ce an ka game hannuwa na baya an ka ɗaure su.
Haka hannu an samu ki
To sai da wannan sai sun kai min barazana cewa za su cire min hannu. Ni ce ni kuma ban yadda a cire min hannu, suna duka na suna ƙara. To ni kuma da na ji abin nasu kamar da gaske ne. Wata rana sai na buge kaca ɗin, na ta zan tahiyata. Ina shigewa cikin dawoyi ga kaca ɗin in haɗe in tashi cikin kuyi. Sai kawai matar tashi ta kirawo shi ta ce ba ni nan na tsere. Haka sun ka kamo ni. Bulala sun ka aro wurin 'yan sanda ta bugun ɓarayi. Sun kai ta kashina da ita su huɗu. Suna buguna da ita da kaca wangai jana wangai jana. Jikina sai da sun kai mishi jini jini cikin rariya. Sun ka ɓaɓɓarke min kaya tsirara sun ka tahi da niya. Sun ka tahi da ni sun ka ƙara ɗaure ni ɗin. Sun ka
Ina jin ki.
Sun ka ƙara ɗaure ni ɗin. Haka nan niya na ta hankuri. Sai wata rana na roƙe sun ce dan Allah su cire ni cikin akuba ga dan Allah, sun ka ce ai in sun ka sake ni tserewa zan yi wurin yawon karuwanci ne. Na ce duk azabar da kuka bani kun taɓa ganin na ban nan niya? Ba ku taɓa ganin na ba ku ba. Ko zan iya barin ku, ni ba zan iya barin uwata ba. Dan ni na ga cin kashin da ake ma karuwai, ba zan iya fuskantar karuwanci ba. Shi nashi sun ka ce min duk na sake na ƙara baro gidan miji ba su ba ni, ko kashe ni zai yi in zauna can niya. Kuma duk gaban shi sai sun ka ce min duk kashin da za yi min ya min in dai hannu sake ni mai ba daidai ba. Sun ka sai mai bulala sun ka haɗa da ita. Sun ka haɗa shi da ita. Sun kai min ɗinki biyu sai ya ce baƙakkar na ce a bani gado na in ta tahiya ta wurin yawon karuwanci.
Sun ka ja ni sun ka kai ni cikin ɗakin mahaifina, sun ka ɗaɗɗaure ni. Babbar taya ta titiri haka sun ka sa kaca tsakiya nake, sun ka sa kaca sun ka ɗaɗɗaure ni cikinta. Haka na ta rayuwa, sai in za a ban abinci a buɗe ni. Wata rana ba su ban abinci ba, sai ni kucce ni roƙe ta ta banni wurinta har in warke ɗin kana zan ta tafiya ta. Kaga tausayi na ta dinga kai na asibiti har na samu sauƙi na warke. Kanan ni kuma na kawo kuka na a nan niya. Ina roƙon dan Allah a taimaka man a ceci rayuwata ga da shiga haɗari. Dan Allah a taimaka man.
Duk irin daɗewar da zaki yi ki je wani
Wallahi har wata 6 na yi cikin kasuwar daji, bai taɓa tahowa ba sai da sun ka roƙe shi ya taho ya tahi da niya. Sunana na Aisha.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta cikin ta 17.
Daga ina kin ka zo nan?
Gada unguwar Shiya.
Wani gari?
Janyau ta Gabas.
Daga Gusau?
Eh.
Ke asalin ina ce?
Ni asalin kasuwar daji.
A ga ki kin zo a wannan ofishi. A me ya kawo ki?
Na taho ne akan iyayena kuma da mijin da sun ka aura min.
Yaushe an ka maki auren?
Yanzu shekara cikin ta 3 annan.
A kin haihu?
A'a, ban haihu ba.
A ya me ya faru wurin yin auren?
Eh, na ina talla a kasuwa, ina saidar da ƙwai. Wani tsofo ya gane ni ya nuna cewa yana so na saboda ina kai masu ƙwai a kasuwa ɗin. To sai nuna cewa ni ma gaskiya gaskiya ba na san shi. Sai ya ce min a'a, wallahi shi sai ya aure ni ko ta halin a'a ne. Ni ya kaina. Sai ce ni gaskiya kau ba zan iya auren ka ba. Sai ce mun to wallahi in sha kurmi na in gani da kaina sai na so shi. Ni ce Ubangiji Allah ya kare ni. Sai kawai sati ya dawo ya ce min in zo mu je, ya je gidanmu. Ni ce mishi ba zan je ba. Sai ya ce min in dai zo mu je, akwai abin da zai faɗi. Ya tafi gidanmu ɗin. Ni ce to ga uwaye.
Wa ya nuna mai gidan naku?
Ni na kai shi. Da na kai shi gidan namu sun ce to ga uwaye na nan wurin wan mahaifina, amma yanzu Allah ma ya mai cikawa. Da na kai shi.
Ina Mahaifinki yake?
Mahaifina tsohon soja ne, shi ma Allah ya mai cikawa.
Tun yaushe?
Yanzu shekara 1 da wata 2.
Kafin a yi auren ko bayan auren?
A'a, bayan auren.
Ya rasu?
Eh.
Ko da ya rasu yana wurin aikin soja ya rasu ko bayan ritaya?
A'a, tun ma akasali ma tun da an ka haife ni ya yi ritaya ga soja da Legas ya dawo Zamfara.
Da ya je gidanku?
Eh, da ya je gidanmu ɗin sai nuna cewa so na ya kai ƴan uwana, sai sun ka nuna to inda dai na kawo shi ai ni ma son shi nake. Sai ya bayar da kuɗin an gani ana so 10,000, ya ce to shi kenan, ya ta tafiya shi. An ka taho an ka kawo mun waya, sai nuna cewa ni gaskiya mutumin nan ban kwanta da shi ga rayuwata ba. 'Yan gidanmu sai suna nuna min cewa a'a, sai ina masu kamar cewa ma ina son shi ne. Kuskuren da ni ina cewa a ƙyale ni da shi ya. 'Yan mata nan ne dai ana ta magana, sun ce ni dai a ƙyale ni da shi ya. Ƙaddara duk yadda ta fasalto ma bawa ya iya rungumata. Ko wacce yana son ka, ai lalle ne in dai tsakanin da Allah ne yana son ka, to ai ba matsala ba ce ba. An ka nuna man nisan gari, na ce ni ba matsala ta ba ce ba da nisan gari. To kawai dai sati na dawowa na nuna cewa kamar ni ba a yi wannan ma da ni ba. In ce wallahi ban auren shi ko da sama da ƙasa za ta gamewa, ni ban auren shi. Ni tai wurin wan mahaifina ɗin da an shi kuɗi, ni ce dan Allah dan Annabi baba ka taimaka mu ga ka aura man shi ya dan darajar albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka taimaka man. Ya ce aure kamar an yi an gama, son nake in mai da su mutanen banza. Ina ta cewa haka nan su taimaka min, duk kullum in tai wurin shi, kullum in tai wurin shi. Kawai sai an ka ce zuwa na boko an yanke shi, allo ma haka, islam ma haka. Ni kuwa na nuna cewa sai dai a hana ni boko, amma ilimin addini ba za a hana ni ba.
An ka zira mahaifina kahin ya rasu, an ka ce ya ɗaure ni da mari, ya samun kaca kwana 2 ƙafafuwana sun ka kumbure. Da sun ka kumbure ɗin sai ya cire min shi, ya ce shi bai iya ganin ɗan shi cikin wagga lalura. To ƴan uwan shi dai duk sun kai ta nuna jan haushin abun kenan, ba za su iya yin abu ga ɗiyan shi ba. Ya ce musu a'a, ba haka nan ba ne ba, abun nan ba haka nan yake ba. To sai gaya an ka zo an ka ce wan mahaifina ya tsaidar da magana, nan da sati 2 za a haɗa da na ƙanan shi a yi aure. Ni ce ni kuma ba ni yadda. Haka an ka ba ni kashi, an ka ɗaure ni cikin ɗaki, an ka ce ba ni ba hita. Sai da an ka ɗaura aure an ka hekar da niya, an ka kai ni gidan wanka. To sarwayi na wanda nake so ya ba ni sarƙa, sai ana nuna min babanmu cewa ai ina da wata sarƙa na nan ga jikina, ba ni son ma ko taɓa ta ana yi. An yi an yi in cire a yi min wanka, na ƙi yadda. To sai gwaggon tamu na ɗauki ruwan lallen wanka ɗin ni lema mata su ga jiki. Ni hito ina kuka, ina gudu zan tserewa. Sai an ka tafi kasuwa an ka faɗi ma mahaifina zai ma tahiya Abuja, sai an ka kirawo shi. Ya taho ya kama kashi na cikin ɗaki ya sani. Tun da la'asar ake buguna har zuwa bayan isha'i, suma na uku. Kana sai da baya da an ka gama kashin nawa, kana na ɗauko mashi kaca ɗin ni miƙa mai, ce yanzu ashe akan wagga abu ce aka cewa wani abu ne aga wayana. Ya ce har abada to shi bai ƙara buguna, inda dai ya gane cewa abun ba so ba ne ba. To ga da sa'ilin ne an ka ɗauke ni ranar Lahadi, an ka ce za a kai ni gidan shi, shi can Sabon Birni wajen Nijar. Da an ka ɗauke ni, nace ni kuma ban zuwa sai da abokiyata. An ka haɗa ni da abokiyata an ka kai ni. An ka kai ni wata 1, wata 2 ba mu zaman lahiya da shi, saboda ni ban iya dakan hura ba. Su kuma ko tuwo ba a yi, kuma ga gidan shi da taro, sai a ce wadda ake ɗakin ta sai ta yi dakan hurar da za a sha kwana 2. Ni kuma ba ni iyawa, akan haka nan yake buguna, ya ce wallahi sai na yi. Ni kuma ban san hanyar zuwa gida ba saboda ɓarayi a wajajen har cikin gari nan ana ganin ɓarayi, ni kuma ban iya hita in ce zan gudu.
A shi shekara ta nawa?
Shi tsohon gaskiya ban san shekarun shi ba, amma ya kama girma, yana da jikoki da ɗiya, mazan shi uku sun kai aure.
Ɗaya ne maza uku sun kai aure?
I, mata ƙwara biyu. Sauran ɗiyan suna nan gida, matar shi biyu da tsohuwa da kuma wadda ke bi manni a ta uku. Haka kuma suke haɗe min kai, ba su bari na sheƙeƙet. Ya auro 'yar Zamfara ya kawo ta cikin su Gobirawa. Ba ni samun shaƙeƙet gare su.
Dakan horon da kika yi, shin surhe kike yi ko kuma ya?
I, sai ne surhe, kuma ba a bani ko naira 5, kuma dawa ce ba gero ba. Kuma haka in za a yo iba da rahewa ya ce sai an yi sussuka da ni. Wata rana ban da lafiya.
To ci gaba.
Wata rana ba ni da lafiya ya kama ni yana bugu yana shuri na, sai na je wurin sussuka ɗin. Haka ni ɗauki taɓarya. Akan haka nan ne bugun da ya mani kuma ga yayi san dole sai na yi sussuka. Ya ce wallahi sai na yi ta, ni yi ta. Ba ni da lafiya ya ƙi ya kai na asibiti. Cikin ni dai wannan abun haka har an ni gane hanyar gida wani ta rana da ya ban kashi. Ni je gidanmu su ma sun ka nuna cewa sai na koma. Sa'ilin ba a su ba su fara wannan man bugun batun wancan da sun kai min kayan aure. Sun ka maidar da niya na ƙara dawowa ta ce ni kuma ban zama inda dai ba ni san shi. Da an ka maidar da ni ɗin shi kenan niya yanzu. Shi kenan niya sai sun ka ce to inda dai har ban son shi in zauna har bayan azumi. Bisanin shekara ta kusan zuwa ga auren sun ka ce in zauna har bayan azumi za su kirawo ni su san abin da za su yi kadda mahita. An ka taho ni ga wata 1, wata 2 abun ba su ce komi ba, ni kuma ni dawowa ta na zauna wurin su. Wata na 1, wata na 2, wata na 3 ba mai ce min ƙala. Abu sun kai min kala kala. Bisani shi kuma mahaifin namu Allah ya kawo rabuwarsu da mamanmu.
Cikin gida wata rana ya ɗauko akwati na jefa mun, ya ce in wuce in ta tahiya inda dai ba ni zauna a gidan aure ɗin. Ni ce ni ba haka nan ba ne babu, wallahi ina son zama aure, amma ni dai wancan mutumin kawai abban so baba. Dan Allah ka taimaka min ka raba ni da shiya. Sai ce min to yayi in zauna. Ni zauna na ƙara wata ɗaya, wata biyu, mutumin nan ko leƙowa bai yo ba. Haka sun ka ɗauke ni kuma sun ka maidar da ni haccan niya, ba biko ba komi. Mutanen can an kai ta man dariya, shi ma yana cewa inda dai bai san uwayen nawa ba sa sona ba, haka ya masu magani, maganin da har abada ba za su taɓa ansata ba. Sai na ga cewa gwanda kare da niya. To ranar da na ƙara komawa, na yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku, sai babanmu wata ran zai Abuja ɗin. Sai na taho ina roƙon shi, baba dan Allah ka yahe min duk abin da nan maka. Sai ya ce min shi wallahi ban mai komai ba, kuskure ne shi ya aikata shi da shi da ƴan uwan shi, dan ai haka shi zai neman gafara. Tan ce a'a baba, dan Allah ka yahe min. Ya ce ya yahe min duniya da lahira. Ya nima ce baba ni ma ko da ka min wani abu balle baka yi min komai ba, na yafe maka duniya da lahira. Ya taka mota ya Abuja, yan uwan ubana sun ka zo sun ka ɗauke ni sun ka maidar da ni Sabon Birni. Ranar Atanin na yi sai an ka kira an ka ce baban mu na nan ya hatsari bai da lafiya. Maman mu ta kira, ashe shi mijin nawa an sanar da shi tun ranar da an ce mishi baban mu ya haɗari ya rasu. Ya ƙi ya haɗu, ya ce ga dawowar mu sai a ce mishi ya rasu, Allah ya ji kanshi, ai shi ma uwayen shi sun rasu. Ranar Atanin ɗin da na taho iyaka ni isko ana addu'a. An kai addu'a wan sahaki kuma sun ka ce in koma, na koma. Wata na 5 can niya cikin.
Shi mijin naki tare da shi kun ka zo ko kuma dai ke kaɗai kin ka zo?
Tare da shi mun ka taho, tabbas tare da shi mun ka taho da ƴan uwan shi, sai dai da an ka ci ko gwaf sun kana an ka taho, ko shi ba su tsaitsaya komi ba, sun ka wuce wasu suna gaisuwa sun ka wuce wasu.
Bayan kin koma?
Bayan na koma yana ta mun walakanci kala-kala, ubana ya rasu, to yanzu na dai san da cewa ƴan uwan ubana ba tausayi na za su ji ba. In ubana bai da damar ya mallake shi, to ƴan uwan shi fa ai ya gama da su dai, yanzu dai ba so na suke ba. Abubuwa da yawa yi ta manya ta har na gaji na dawowa ta, ƴan uwana kuma sun ka ɗora da buguna, su sa man mari mari ya ta ci min ƙafa, da zaune zan kwana, da zaune zan kwana, ba ni da dama in yi wani sakaci. An ka kai ni cikin kicin, an ka kulle ni kicin ɗin wan ƙanin babanmu, an ka kulle ni cikin wannan kicin ɗin. Kitsari da ciki zane shi, kashi ma haka nan ne, cikin ƙazanta, ga sanyi ana ruwa hakan ga, amma za a bari na. Ga kicin ɗin buɗe ne, sito ne, haka nan za a bari na haka nan, sai tabarma da za a aza ta a rufe ni.
Ya kika samu ki ci abinci?
Ciki sai sun buɗe min hannu, in sun ka buɗe min hannu ɗin kana su ce in ci, in na ci kuma sai su maidar da hannu ɗin su ce.
Haka hannu an samu ki?
Iya, an samu kaca ce an ka game hannuwa na baya an ka ɗaure su. To sai da wannan sai sun kai min barazana cewa za su cire min hannu. Ni ce ni kuma ban yadda a cire min hannu, suna duka na suna ƙara. To ni kuma da na ji abin nasu kamar da gaske ne, wata rana sai na buge kaca ɗin, na ta zan tahiyata. Ina shigewa cikin dawoyi ga kaca ɗin in haɗe in tashi cikin kuyi, sai kawai matar tashi ta kirawo shi ta ce ba ni nan na tsere. Haka sun ka kamo ni, bulala sun ka aro wurin 'yan sanda ta bugun barayi, sun kai ta kashina da ita su huɗu. Suna buguna da ita da kaca, wangai jana wangai jana, jikina sai da sun kai mishi jini jini cikin rariya, sun ka ɓaɓɓarke min kaya tsirara, sun ka tahi da niya, sun ka tahi da ni, sun ka ƙara ɗaure ni ɗin. Sun ka Sun ka ƙara ɗaure ni ɗin.
Ina jin ki.
Haka nan niya na ta hankuri. Sai wata rana na roƙe sun ce dan Allah su cire ni cikin akuba ga dan Allah, sun ka ce ai in sun ka sake ni tserewa zan yi wurin yawon karuwanci ne. Na ce duk azabar da kuka bani kun taɓa ganin na ban nan niya? Ba ku taɓa ganin na ba ku ba. Ko zan iya barin ku, ni ba zan iya barin uwata ba. Dan ni na ga cin kashin da ake makaruwai, ba zan iya fuskantar karuwanci ba, balle har ya ban shawa.
Sun ka gamsu da wannan maganar da ni yi, ba dan wai sun gamsu da ita ba dai sosai zancewa, kuma sun ɗan gamsu da ita. Sun ka zaunar da ni da shi nashi, sun ka ce min duk ni sake na ƙara baro gidan miji ba su ba ni, ko kashe ni zai yi in zauna can niya. Kuma duk gaban shi sai sun ka ce min duk kashin da za yi min ya min in dai hannu sake ni mai ba daidai ba. Sun ka sai mai bulala sun ka haɗa da ita, sun ka haɗa shi da ita, sun kai min ɗinki biyu. Sai ya ce baƙar karya. Sai baban namu ya ce in tahi gidan mai ɗin can Sabon Birni a dinga bani 5,000. Ni kuma 5,000 ɗin ba ni ba su nake so ba, shi yasa ni ce ni gwanda kuɗin nan da za su dinga bani su raba ni da wannan aure ɗin. Haka ni koma wata na 4 can niya suna baka ni kuɗi ɗin, ni kuma ni ce waɗanga ma kuɗin su ne ma za su ƙara bani shawa in ƙara lalata rayuwata, ko ma tana shirin lalacewa in ƙara lalata. Don kashin kuɗi ga 'ya mace tamkar lalata ta ne ya kai, inda ba wata sana'a nake ba, cikin daji ne, ba wata sana'a nake mai ƙwari ba. Hakan gani ta tahowa ta ni dawo wurin su saboda kashedin da sun kai min ba su ba ni in wuce gaba ga ƙaura akwai daba ɓarayi in haɗa cikinta, illa in fara ɗauka eke eke. Ni ce Ubangiji Allah ya tsare ni. Har na da tahiyata na ɗaga waya, sa'ilin ina da waya ni kira abokiyata ta ce min dan Allah Aisha ga ki tai ko ina ki je wurin wan mamaku inda dai tana da waya. Ni tai wurin shi wata na ɗaya wata na biyu duk ya tayi masu magana su ce ban masu maganan nan niya. Har haka nan niya shi ma ya gaji yana kuka ya ce gaskiya shi bai san ala zai yi ba. Wajen uwa yake ya kirawo mutumin nan ya yi mai magana ya yi mai nasiha, to bai ji ba in hankuri haka nan in koma. Ni koma na ƙara dawowa wurin sun ce gidan mahaifina ne kuma ina da gado ga da ciki. Sai sun ka bi cikin gari suna cewa na ce a raba gado a bani gado na, na ce a bani gado na in ta tahiya ta wurin yawon karuwanci. Sun ka ja ni sun ka kai ni cikin ɗakin mahaifina sun ka ɗaɗɗaure ni. Babbar taya ta titiri haka sun ka sa kaca tsakiya nake, sun ka sa kaca sun ka ɗaɗɗaure ni cikinta. Haka ne ta rayuwa sai in za a ban abinci a buɗe ni. Wata rana ba su ban abinci ba sai na kucce na je wurin yan mahaifina ta bani abinci, mancewa sun kai da ni ba su ban abinci ba rana. Dare ya yi ni kuma na kakkace na ta tahiya. Da ni tahi sai ni ce ni wallahi tabbas in dai hakan gaza a dinga man sai dai in ta tahiyata duk inda Allah ya kaɗa ni haka Allah ya jarabta da bawan shi. Sai sun ka ce min to wallahi in san da cewa ba ni ba zuwa ko ina da ko ina. Haka sun kai ta wahal da ni, sun kai ta wahal da ni, sun ka ƙara maidar da ni. Ina da kawu Sakkwato wan mamata, ni tahi wurin shi. Da ni tahi wurin shi ɗin sai ya ce min ƴan uwana sun kirawo shi sun ce za su raba aure ɗin in koma. Da ni koma ɗin sai sun ka ƙara ɗaure ni da kaca da mari sun ka babbani kashi. Duk ga wuri nan duk sun jijji min bayana duk sun ka ji ƙara jijji mini. Sun ka maidar da ni kuma da na gaji. Rana sai mijin nawa da ce in mai abinci ni ce ni kuma ban iya dakan hwara ɗin nan. Sai ya bani kashi ban da lahiya ni kuma na ta tahowa ta nan Gusau. Na kawo kukana.
Da kin ka zo a nan Gusau, kina da 'yan uwa a Gusau?
Gaskiya ba ni da 'yan uwa sai dai abokiyar mahaifiyata da sun ka taso tun suna yara tare. Na roƙe ta ta banni wurinta har in warke ɗin kana zan ta tafiyata. Kaga tausayi na ta dinga kai na asibiti har na samu sauƙi na warke. Kanan ni kuma na kawo kukana a nan niya. Ina roƙon dan Allah a taimaka man a ceci rayuwata ga da shiga haɗari. Dan Allah a taimaka mani a raba ni da wannan bala'in da nake ciki. Allah ya taimake ni.
Muna godiya. Yanzu idan ba a fata a tsakaninku da shiya, me kika ji a ranki?
Gaskiya ba ni jin komi ni dai illa tsanuwar shi kullum ita ce take ƙara shiga ta cikin zuciya. Ba abin da nake so ni illa kawai ya rabu da ni, ya sawwaƙe min, ya samu wadda yake so, ni ma Allah ya bani wanda nake so.
Yanzu lokacin kwanan ki nawa a Gusau?
Gaskiya yanzu ina iya kasancewa kusan sati na 2.
Tun bayan da kin ka zo a nan, so nawa ya zo nan ne ko ya kira ki a waya?
Saboda ni dai ban da waya, don na san da cewa ba ma biɗata zai yi ba, kuma 'yan uwana ban taɓa jin sun biɗe ni ba.
Shi ma idan kin ka zo garin ku ko kin ka je wuri yana kiran ki ko dai?
Gaskiya bai kira, sai ma 'yan uwaye na sun ta neman shi.
Duk irin daɗewar da zaki yi ki je wani wuri.
Wallahi har wata 6 na yi cikin kasuwar daji bai taɓa tahowa ba, sai da sun ka roƙe shi ya taho ya tahi da niya.
To Allah sawwaƙe.
Sunana Umar Habibu, Kasuwar Daji.
Ya kuke da wannan yarinya?
Wannan yarinya ɗiyata ce domin yayana ya haife ta.
Ta kawo ƙorafi a wannan ofishi cewa na farko dai an mata auren dole da wani tsoho wanda ya yi kimanin kusan ya kai waren kusan kakanta, da kuma bugu da ɗaurewa da sarƙa da ta ce ana mata a gida. Me a gaskiyar batun?
Wannan magana akwai kuskure ciki, tsarin da ta hito da shi ba shi ba ne. Amma abin da na sani, mahaifinta yana raye a lokacin da ta kawo, bayan ya sa ta makarantar boko ta kai gabar da tana son aure da kuma makarantar allo, ta kawo wanda take so. Bisa ga wanda ta kawo wanda take so, ya ba ta hurumi har na wata guda cewa ta je ta yi shawara da uwarta da duk wanda za ta shawara da shi domin ta kawo mafita ga ra'ayinta ga kuma wanda take so. A cikin wata guda ɗin nan, bayan wata guda ta kawo ta ce lalle tabbas tana son wannan bawan Allah. Mahaifinta ya aura mata da wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah ba cikin garin a Kasuwar Daji yake ba. Bisa ga wannan, ainihin yayan shi ya ta je ko domin bincike na gaskiya domin a gano yadda wannan bawan Allah da asalin shi da sana'a shi da sauransu. Aka gano cewa mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne da sana'a shi wadda yake gabatar da harkokin rayuwa ta yi, aka auren mata da wannan bawan Allah. So daga baya sai yarinyar sai ta hito da cewa ita ba ta son shi, tana yawo. Yawon da take yi shi ya ta muna da hankali, ya samu ka ga cewa to in ba ta gida miji, ta dawo ta zanna gidansu har mu zo mu tuntuɓi abin da akwai tsakaninta da mijinta domin mu yi bincike mu gane ko akwai cutarwa ko ba ta. A bisa ga wannan ta hita da daddare ba a sani ba, ta je Kano wani gida da ake kira Gidan Gala. Bisa wannan ta ga tarnaƙin da akwai na yawo, ta dawo ta nemi afuwa ga asalin yayanmu, shi yayan mahaifinta da ya rasu. Ya ce a'a, shi ba shi ba ta saboda ta kama wata hanya ta yawo. Muka taru muka ba shi hankuri, mun ka ce kai dai ai yayanmu kuma kai uba gare mu, don Allah kai hankuri a saurari wannan yarinya. Bisa ga wannan an ka saurari wannan yarinya, ta ce ta yadda ta tuba, duk inda an ka tsaye da ita za ta tsayar da, tunda ita ta kawo mijin nan kuma ita ta kawo shi domin a aura mata, ta ce ta gamsu za ta tsaya. Aka tara dangi gaba ɗaya a cikin hall, a cikin abu ga aka yi bayani, aka ce mi an matsalar ta na rashin son gaban Allah. Ta ce tana tarnaƙin wurin da take ba ta da sana'a. A wannan bawan Allah mai kamfanin Hamas ya ce ya yarda zai yanka mata albashi, duk wata za a kai mata ₦5,000 bayan ya an ba ainihin ma'aikatan shi albashi, zai kai mata albashi. Bisa ga wannan mu kuma mai taro mai sisi wa da ƙananta da iyaye da wa aka hahaɗa aka taimake ta da kuɗi domin ta je ta samu natsuwa a gidan mijinta. To abin da ya ta muna da hankali, ba ta gidan mijinta kuma ba ta gida. Abin da muka neme ta cewa to ta zanna gida, ba ta sau masu a ainihin magi, ba ta kai masu niƙa, to ta yi hankuri ta zanna gida har mu tuntuɓi wannan bawan Allah mu ga yadda za a yi domin mu yi bincike mu gani ya za a yi ya sauwaƙe mata bisa ga rashin zama can da ba ta so.
Can inda ba ta so akwai wanta wurin, akwai wanta wurin yana aikin gidan mai. Sannan akwai wani dattijo wanda ake kira da Uban Doma, wani mai kasuwanci ne, kuma shi babban yayanmu ya haɗa ta da shi domin ya zama uba da kulawa akan matsalolin da ko da matsaloli za su taso, ya haɗa ta da shi domin a samu sawaba in har matsala ta taso. Bisa ga wannan abu duka bai amfani a gare ta ba, ta zo tana yawo. Tarnaƙin da muke ciki kenan a wannan baiwa Allah, abin da muke ciki na ainihin tashin hankalin da muke ciki kusan a gidanmu a garin Kasuwar Daji. Babban gida ne, ana ganin shi da mutunci gwargwadon hali, ana ganin shi da kima. Wannan yasa mutane suna muna kallon abin da bai dace ba na cewa ya wagga babanta ya rasu, amma mun batta ba kawai 'ya'yanmu ba da mun ka kimtsa su ko kuma mun ka ja hankalinsu sun ka zanna gidan da mijinsu. Kuma asali mu ba mu wa yarinya auren dole, sai ta kawo a wanda take so, kuma sai an ba ta lokaci ta yi shawara. Wannan yarinya, wannan abubuwa shi ya ta muna da hankali na yawonta. Wannan shi yasa muka kira ga jama'a, ga duniya cewa idan akwai shawarwari da yadda za a yi domin mu samu natsuwa game da wannan yarinya, muna neman a ainihin a shawarwarin mutane da addu'an mutane akan wannan yarinya domin ta samu natsuwa, mu samu sawaba. Mu ba ma son wannan yawo da take yi, muna son ta samu abin da take so, ta samu bagire domin ta samu incin kanta da zama jin daɗin yadda kowa gwargwadon hali yake zanna a cikin wannan duniya, domin a ainihin diba yanayin da ake ciki da kuma a ainihin samun natsuwa ga rayuwar shi.
Akwai tun asali ta ce da an haka ta can ne, ƙauye ne an haka ta kusan ƙauyen Ƙayo, kuma ita ta uku ga wannan bawan Allah. Duk ɗabi'unsu na can ne na sata, kila tun daga wasu suka da abin da ya shahi surhi da dakan hura, duk ita aka ɗora mu, kuma ga gidan gidan taro. Ba ta yi muku wannan ƙorafin ba?
Wannan bayani
Kuma ta bayyana cewa bata saba yin wannan aiki a nan lokacin kayan aure.
Wannan bayani mijinta ya ce muna ita ta ce mashi ba ta iya sarrafa abinci kawai yadda sauran juna ke iya sarrafa abinci. Ya mata alkawali duk lokaci lokaci yana ba ta kuɗi, lokacin da za a sarrafa abinci sai ya ɗauki kuɗi ya bata. Sun kai yarjejeniya tsakanin da mijinta yana ba ta kuɗi, ya zamanto ba ta iya sarrafa abinci amma zai ɗauki kuɗi, tunda kuɗi sun kai yarjejeniya take da buƙata ɗauka yana ba ta kuɗi. Su kaga ka nan ba mu fahimta cewa akwai wani tarnaki na wannan a sa ta daka ko a
Kuɗin da ya kamata na menene?
Kuɗi na abinci ne, saboda ita ba ta sarrafa.
Abin da ta kanu, kaga ita da misali ita mata ta ce, kaga akwai layi da aka yi na abinci, to da an kawo gare ta, to ranar abincin da kowace mace ke yi ita ma sai ta yi shi, tun daga ɗebo dawa daga rumbu, ta sussuka, ta yi surhi, ta daka, ta yi hura. Shi ta magana akai.
E, to wannan shine kuɗin da ita ba ta iya sarrafa wannan abinci, shine sai ya ɗauki kuɗi ya bata. Abinda sauran 'yan uwanta kai ita ba ta iya yi, shine sai ya ɗauki kuɗi ya bata makin wannan abincin.
Ita sai ta je ta sai abinci ko ta sai ma gidan abinci?
Ita ba mu sani ba yanayin da take yi da amfani da waɗannan kuɗi, amma dai maimakon sarrafa abincin da suka yi na wannan abun da ya ba su, ita in an kawo ga nata lokaci ko tsarin da za ta yi, sai ta ce ba ta iyawa, sai ya ba ta waɗannan kuɗi makon abinci da za ta ci.
To amma ta ce yakan cilasta ta ƙwarai har ya kai ga bugu, wanda har shi da ta nuna irin bugun da ya kamata can ne da kuma irin kalaman da ya kamata na cewa ya riga ya asarce ku, ku iyayenta, ba ta da damar ta yi wani abu, musamman ma lokacin da mahaifinta ya rasu. Dama shi ne abbe ya ce da ta ce ya ce dama shi ɗaya ne abbe samu nasara asarcewa ba, amma ku duk ya asarce ku, duk abin da ya faɗi muku dole ku yi.
Ito mu ba mu san akwai wani bugu da ka shigowa ba, amma abin da mun ka sani, a wata rana iskota ta an so wayar sarwayi a matsayinta mata aure, ta zo tana wani amfani da ita. Ya iskota ya ce mata, "Me yasa ki an so wayar wani nan ne wanda na sani wayar wane ce? Me alaka ki da shi? Shi ba kanina ba, shi ba wana ba, shi ba kin an so wayar shi." Bisa ga wannan ya ce ta kawo wayar. Lokacin da ta ƙi kawo wayar, sai hisgo wayar. Wajen hisgo wayar Sai ta cije shi. Bayan ta cije shi, shi ne ya ji zahi sai ya kwaɓe ta. Wannan shi yasa sai ta zo muna ta ce yana bugunta. Bayan wannan ba mu san wani yanayi ba.
A lokacin da ta dawo nan wurinku, ta bayyana cewa kukan ɗaure ta da mari a cikin wani abu da za a kira kamar dai akurki, domin ko ruhi bai da shi sama. Nan taka kwana, nan taka cin abinci, kuma nan take ba haya, nan take hitsari. Me a gaskiya ga maganar?
Wannan magana ba gaskiya ba ce, domin dai wannan shiya bai yiwuwa ka zo inda kaka kicin, kusa ga kicin ɗinka inda kaka dafa abinci, ga gas kuka, ga komi, a ce mutum nan zai kashi, nan zai hitsari. Kai kanka nan ya za ka rayuwar dafa abincinka a wurin? So wannan yanayi ne wanda kilan ta faɗa domin barazanar da take gani cewa ba ta son zanna wurin da mahaihinta ya abanganta.
Ta bayyana cewa, ko in ce kuna da tabbaci cewa lokacin da kila kun ce ta bar gari ta je Kano, gidan gala ta tahi, kun samu tabbaci cewa gidan gala ɗin ta tahi?
Da baya bayan ta dawo mun kasancewa ta ta gidan gala ɗin. Bayanin da ta kamuna tarnaƙin da ta faru da shi a wannan gidan gala, lokacin da a ainihin babban yayanmu ya ce shi tun da ta kama hanyar yawo ba ruwanta da shi ba, ta ce ya ce mata ba ruwanta, ta je ta yi harkar ta tun da ta kama hanyar ta ƙi natsuwa, domin shi manufa ta ta natsu, in ta natsu ta zana cikin gida za a tattauna da ainihin shi mijinta, yan ka tattauna sai a ga mi asawa ba a cikin.
A ganin cewa yanzu wannan aure shekara 3 da yi ne, kuma babu ɗa babu jika, sannan kuma shi kai ne wanda za ta aura, ko in ce wanda ta mijin nata, ta yi zargin cewa tun da an kai auren nan duk guduwar da za ta yi ta dawo gidansu bai taɓa ɗaga ya koda ya kira ta ba, sai dai ku ka kira ku roƙe shi. Me ya gaskiya wannan batu?
To abin da ka faruwa, ita dai waya gare ta sai dai ta buƙatar ta, amma duk wayar da za ta communication da wani na gida tana kauce ma wannan layi. Yayanmu ya ce ta rinka communication da wasu daga cikinmu idan tana da matsala. Ta ƙi communication da mu, sai dai layin wasu take communication da su. Don haka ba mu samun gamsuwar da ta kira mu ta ce ga matsala.
Abin da ta nika nufi, ta faɗi mana cewa a kusan tun da taka tsere kewa ta baro gida ne ta dawo gida, ku a matsayin mahaifanta, shi bai taɓa tasowa ba ya zo ya ba ku hankuri an kamar da ita ba, ya yi bikonta ba, sai dai kila ta gaji da zama ku ɗauke ta kuma yadda ita.
A'a, kira da muka mashi abin har ya wuce wuri. Bisa ga wannan ma muka tausaya mashi da wuraren da yaka hituwa ya ba kuɗin sana'a ta ya taho. Mu a kira shi kuma ya kira mu ya ce ga halin da ake ciki yanzu, Aisha ba ta gidan shi. Kuma lokacin da ta hito, kahin ta kawo mu gare mu yanzu haka, kahin ta kawo nan ne sai da ta yi sati 3 ba ta ga hannun shi. Sannan nan bisa ga wannan cibiya an ka samu wurin da take. Don haka ba mu san ba ta nan ba, amma shi ya kira mu ya ce Aisha ta hita da misalin ƙarfe 2, wucewa ƙarfe 2, bisa ya ta hudar sana'a ta.
A waɗannan abubuwa waɗanda ta kai yanzu, tun kafin a mata aure ta kai su ko kuma an yi auren?
Bayan auren ta kayin su.
Dama akwai wanda ta kaso kafin ta yi auren, kafin a yi auren?
Ito akwai wani yaro da ta ce tana so, kuma kahin wannan, kahin ma wanga na Sabon Birni din, sai da shi mahaifinta yana raye ya taka gidan shi uwayen wannan yaro ya ce kun san da cewa yaro na gidanku ya zo gidana? A bisa ga wannan sun ka ce i ba su sani ba. To ya ce to akwai yaron da ya zo gidana domin yana zuwa yana hudda da ainihin yarinya ta ko ta. Bisa ga wannan sai ce idan har aure zai yi mata to a turo iyaye, idan har aurenta zai yi ya turo iyaye. A iyayenta sun ka ce a'a, su ba su kimtsa yi mashi aure ga wannan yanayi ba, ko kuma ba su da kimtsin da za su iya mashi aure. Don haka su yanzu ba ta auren su kai ba, ta makarantar su, domin yana makaranta, ta makarantar shi su kai. Don haka su ba su da masaniya akan, don bai shaida masu cewa ya je gidan yayanmu ba domin neman ta a matsayin aure. Sai dai shi mahaihinta yana ganin shi kawai, kuma ba a sallama ba da ka'ida cewa Eh, lalle na zo ne wajen wanci domin a ba su wuri su tattauna, sai dai yana ganin abin da bai dace ba ne tsakani ne da shi da wannan yaron, shi yasa ya yi wannan waɓasa ya tai domin ya je gidan uwayen shi domin ya faɗa musu ga abin da ake ciki.
Ko akwai wani hali wanda kila wanda bai dace ba wanda kayan ku aura mata shi wanda kun haka tana yi?
To,
wanda kayan a yi auren.
A kasan yaro lokacin da yake sake a matsayin baya da aure, dole ka aza shi ga hanyar makaranta. Bayan ka aza shi ga hanyar makaranta, ba ka sanin wani abubuwa wanda yake aiwatarwa.
A zahirance kun sani.
a Zahirance ba mu da wani abu a zahirance wanda mun ka sani.
Ganin cewa sanadiyar wannan auren ne ya kai ta ga dukkanin waɗannan gwaje-gwaje ɗin da barin gidan, yanzu ya kun ka ji akanta?
Yadda mun ka ji a kanta, mu dai rashin abun da mun ka ji akan ta, rashin natsuwa a lokacin da ta baro gidan mijinta. Domin in ta baro gidan mijinta, to sai ta zo nan gida ta ce ga halin da ake ciki. To in ta bar gidan mijinta, ba gida ta zuwa ba, sai ta gama yawon ta wata guda, sati 3, sannan mu ji ga inda take. Sannan sai dai shi radda ta bar gidan mijinta zai faɗa mana cewa Aisha ta baro wurin.
A kamar yadda ka faɗa cewa akwai lokacin da ta fara dawowa gidanku, ina kun ka aje ta?
A lokacin da ta
Tunda ka bayyana cewa da bakinka cewa kun na ɗaure ta don saboda gudun yawon da ta kai.
Eh, ba ɗaure ta muke yi ba, maganar ɗauri tantagarya Kawai a ba ma bugunta, kuma ba mu mata cewa wai mun ɗaure ta, ille kawai dai mun tauye ta ne da lokacin da mun ka da ta dawo Kano, wannan gidan gala da aka ce ma gidan gala, mun ka ba ta shawarwari, to in ba ta son mijinta, to ta zanna gida har lokacin da mun ka nemi mijinta mun ka tattauna da shi domin mu samu sawaba.
Kuma da bugu.
To bisa ga wannan sai kasance ta ki zanna gida, marece na yi sai a isko ta ba ta gidan. A duk inda aka wani DJ sai a riske ta can kuma da igiyar aurenta. Wannan shi ya ba mu rashin natsuwa a ainihin yadda muke a garin Kasuwar Daji, a babban gari, kuma akwai malamai, akwai wa da sauransu. A bisa wannan ya ƙi ba mu rashin natsuwar da cewa to dole sai ta zama kusa ga wani mai saurin kulawa da ita, in za ta hita a san ta hita misali, ko kuma in hita ne. Har mun ka kai ga cewa a ba za mu bari ta hita ba saboda yanayin da take ciki. Duk da kai magana da ita yanzu, in an jima ta canza wannan. Duk da ta ce za ta samu natsuwa, in an jima ta canza wannan. Ta rance ma da Allah cewa ta ba abu kaza kaza kaza, amma minti 5 ta samu canjin rayuwa. Wannan abu ba mu san halin da take ciki ba, ko akwai wasu abubuwan da a tare da ita ga kanta, ba mu san halin da take ciki ba akan
A tun daga yanzu dai kusan sanadiyar wancan auren nuna kila ba ta son wanda an ka aura mata, ko kuma kila ma tana so ne daga baya ta nuna ba ta so ne, har kuma shi ya kai ta ga duk yawace yawacen da ta kai yanzu, kasancewar kahin ta yawo kahin a ga yadda mun ka fahimta nan, kahin a yi auren tun da ba ta an ga yawace yawacen. Yanzu kowane mataki kun kai ne cewa za ku ɗauka a kawo ga sha'anin?
Matakin da mun ka so mu ɗauka shine ta ƙibin jin umarnin magana iyayenta. Shine mataki na cewa in ta dawo ta zanna gida mu tattauna da shi bawan Allah. Muka tattauna da shi bawan Allah, a mun ka samu sawaba, cikakken sawaba, saboda fahimtar mu gwargwadon hali kamar yadda muke da a ainihin 'ya'ya can da ma'aikata wurin da take tana aure, babu cutawa, babu cutawa, saboda mi a duk abin da ta nema ga mijinta yana mata.
Kamar yadda ta faɗi da bakinta cewa ita ke aure, kuma ita ta nuna cewa akwai abin da aka mata ba ta so, kuma ta zo ta nuna kuma kila ga tambunan da aga jikinta da kuma abin da ta nuna akwai alama waɗannan abubuwan, to kuma ta nuna ta so, kuma har ta kai tana iya barin gari ta je ta wani wuri. To ba ka ganin cewa kila akwai mataki ku ɗauki mataki bai dace ku ɗauki matakin raba auren ba?
Ito mu ba mu san akwai wata illa ba ta mu fahimta, domin mi mu dai ba mu kama ta da duka mai, sai dai mu ta jawo hankalinta a abanga. Kuma ba mu san wani tambo da an kamata ba wanda mu mun kamata shi, ko kuma wani mu ya mata shi, ko kuma muna da masaniyar wanda wani ya mata. Abinda mun ka sani a unhwani da ta yi da wayar wani wanda abun ga mijinta ya kwabe ta bayan ta cije shi, shi ɗaya mun ka sani abun da an na bugu tsakaninmu da ita.
Yanzu menene fatan ka ga wannan yarinya?
To fata na gare ta, muna son a Kamar yadda ake neman sawaba ga dukkan waɗanda sun ka samu natsuwa ko suke da natsuwa, mu ma muna fata a ce ta samu natsuwa kamar yadda a ƙannanta da yannanta suke gidan aure, ita ma ta samu natsuwa, ta kai ga in har ƙilan mijin ne ba tasu, a biyo wata hanya ta da za a yi guiding nata, ko a biyo wata hanya wadda za a yi kira gare ta. Mu dai gwargwadon hali, Allah ya sani mai iyakayenmu a kanta. Mun ja hankalinta, mun ja hankalinta, duk wata dubara da wani abun ga gwargwadon hali a mun yi, duk ilimin da muke za mu yi amfani da shi a kanta na jan hankalinta a mun gani. Amma Allah ya ce wa ma uti ilal ilmi illa qalila, duk ilimin da an ka baka ɗan kaɗan ne, akwai mai yawa wani fage gare shi. So akwai mutane da yawa da ya kamata kila suna da wata gudunmuwar da za su iya bawa domin ta samu natsuwa ga idan har lalle ta samu sakewa ga mijinta ko kuma rabuwa Allah ya kawo musu da mijinta, ta samu natsuwa domin ta zanna gidan mijinta. Shi a mu kuma shi a kira gare mu ba tare da tana yawo ba.
Muna godiya.
Cikakken sunana Inusa Ragga.
A shekarun ka nawa?
Shekara 40.
A kai ɗan ina ne?
Ni dan jihar Sabon Birni.
Ɗan Sokoto ko ina? Eh?
Sabon Birni dai, sai kuta ɗin ta haɗe ba ta, amma dai bar ta nan dai Sabon Birni ɗin.
Kai ɗan Sabon Birni ne?
Eh, ƙauyen ta ba.
Yawa, ƙauyen Sabon Birni.
Eh.
To ga ka kun zo a wannan ofishi. Menene dalilin da sa kun ka zo a wannan ofishin?
Dalilin da ya kawo nan ofishi na rashin so ya kawo mu nan.
Ban rashin so kamar ya?
Na rashin so tsakanin aure na da Aisha.
A ita Aisha, ya an kai rashin son ya shiga?
Rashin so ya shiga.
Tun asali ko da an kai auren ba ta so ne ba ka so, ko kuma ya?
Asali da aka yi aure, tun da har aure, asali tana so ina so.
Amma kamar yadda ta faɗa tun tashin harko cewa ba ta so an kai auren.
Ba gaskiya ba ne.
Asali ma tilasta mata an kai.
Ba gaskiya ba ne.
To me ya faru?
Ina da shaidar ta kawo wanda ya tilasta masa sai ta aure ni.
To bayan ta je gidanka ta ce akwai wasu abubuwa da an ka nuna mata wanda sun yi ƙarhin a rayuwarta, musamman na dakan hura, na sai ta ɗibo hatsi daga rumbu ta sussuke ta kuma surhi, sannan ta ribiɗe har ta mai da su hura. Kuma amma dai za mu so mu har sanin matanka nawa?
Mata na biyu, ita ta uku.
‘Ya'ya ha?
‘Ya'ya guda 15 ga.
Ta farkon ta kai ko na farkon ya kai shekara nawa?
Na farko Allah ya masa cika.
Na biyu?
Na biyu yana nan da ransa.
Zai kai shekara nawa?
Zai kai shekara 30.
To ita wagga wadda matar kaɗin wadda ta kawo ka anan, ita shekarunta nawa?
Da aure na?
A'a, a rayuwa.
A'a, na ya gane tuni ba ni ya hita ba.
To za ta kai shekara nawa? Nan to na ga tuna.
Ita za ka tuna da ita ta faɗi ma, ba ni ba, tuni ni ba ya kawo maka ci tuni ba ni aure ne.
To masha Allah.
Za ka tambaye ni da matsayin shekara na nawa da aurenta.
To To shekara da aurenta?
Sai in baka. Yanzu shekara ta 5 da riƙonta, sai ga shekara 3, yanzu muna shekara 8 tsakanin armina da kama da riƙonta zakwa aure na, yanzu shekara 8 muke da ita.
Ok, to ya kun ka haɗu da tun tashin harko, yau aka ce koko ne?
Ba ƴan uwa ba ce, kasuwa Allah ya kawo ni, ina kasuwa ina zakkuwa.
Ya haɗu ku ta kasance?
Haɗuwar mu tana sai da kwai, sai ta same ni wurin kankana, ni ina siyar da kankana. Idan ta same ni wannan wuri sai ta zauna ta ina nan, sai na siyar da kankana, ta tashi ta tiyar ta ₦5, ₦20, wazo biya an ɗauka ba ta tiyar ta bakin girma na da arziki da ita annan. Sai bayan ta girma, ta yi wayo, ta fuskanci juna, ta gane abin da ake noma, ta gane abin da ake so. Shekara ta ce mai wani salamu alaikum, ce amin alaikum salam. Hira da na kai da kai, mutunci na da kai, son kana ne kai ce wani irin so na aure ce ni ka hai ƙarfi na bisa ga auren ki, ba ni da halin auren ki yanzu, ba aure a gabana ba. Ta ce a'a, ga mutuncin da a gare ni da ita da zakuwar da ta kai ni gare ni, ba ni da dama da in ce ba ni son ta, tunda har ta gaya ma uwayenta. Ta gaya ma uwayenki ƙwarai.
Ko ina musu, Allah ya ji kan musulmi, ta ce mu je waje ne, ba nesa ba ne, nan ne kusa, ta gwaro min shi sannan in dawo. Na ce mata bai da matsala, ki bari in gama kasuwa, na kare kasuwa za mu je su, duk abin da ke fuskanta da shi za mu. Ni ce amma ni kira ta, ni ce mata ki bari maganan nan, ki kiyaye ta ki shawara, ni ki bari ni ma sai na je gidan iyayena na faɗi musu, na ci ga abin da ka biyo baya. Ga in amshi umarnin nan zan can ba a amsa ba, ki ga na tozartar da ki. Ta ce ta ɗo amince min, ba matsala. Ni ta ni kan je ni kare da su, suka ce mai musu to abin da Allah ya yi mu mai wacewa, tunda dai kai su ya shiga ma ita kuma tana so baka ganta ba mu ganta ba, balle mu baka shawara mu ce a'a ku kaza kaza, a'a babu wannan kalma, illa dai ka neme su, Allah ya maka mahita gare ta, Allah ya sa a yi aure muna rayu. Muka taho ni kwatanta mana, ce mata to na samu umarni, ta ce ita ma ta samu umarni.
To a lokacin yanzu ta faɗi mana wasu daga cikin dalilan da ya sa take baro gidanka, shine wannan aikin da ya ƙarhinta wanda ake sata a gidan.
Ba gaskiya ba ne.
Layi na yin abinci yana zuwa
Layi na abinci, ran da take abinci, ran da girki yake wajenta, mai bi mata idan ta ce ba ta yi, ita za ta je ta yi. Ko babbat ita ma maimakon ita waga tana ganin ba ta da kuɗa, ba ta da wanda za ta ba, sai su ce su ba su zaman su kwana su yi hasara a kan rai guda ta tauye musu haƙƙinsu, su za su je su yi haƙi su neman maɗiyansu abinci. In ta kuma ta yi niyya a rayuwarta, ba tila ba, ba tilata ba, rayuwarta za ta ita za ta amsa, ta za ce mai wani yau mi za a yi, in ci mu abin da duk ba da dama, ta ce ga abin da za a yi, in ci mutu a ba da umarni in yi, in ba ta, in taya ta abin da za a yi, kuma in ne iske ta yi. Mukan dawo magana su suka mata na biyu da matan ɗiyana za a je musu saki. Ita ta ce musu, na ce na yi magana gida, na ce da Allah a sauƙaƙa min ga sussuka, ni ce ina, ta ce nan gidansu. Ce to a sauƙaƙa min ga sussuka, ni ce wata ce kika so yanzu daga cikin bayayin zaɓin ki, ai ni ina da masu sussuka, in za a sussuka ai sussuka mai yawa a kai ɗaki ya aji mace, in za ta yi sai dai ta ɗibo. Ni ce to na yarda da wannan, na fahimta duk dai kita aka wa ai kita ka kawo ga abin da ke iski na za ki son ki tsara na ra'ayi. To na bi mai ta tahiya, takan dawo wannan ra'ayi bai ba, sai ta dace ce mai ibisu ka wannan ba ta yi abin da ake bani akan tsaba, akan tsaba ta da kaka ba na abinci na mudu na kuɗi za ka rinka bani, ka ɗaukan marayu ka ce na ɗauka a naira dubu dubu za ka bani, ce na fahimci ka zan baki naira 1000. Ta ce ita bakinta ko taliya ko shinkawa su take ma'ana da su kuma kunuri.
Su take ci a gidansu?
A'a, ni dai abin da ta ce min dai abin da take buƙata wanda za ta yi, abin da duk take so ba tunda na bata ba shi za ta yi ba. Kaga ina yake hukunci gaba in ta canye mi za ni kuwa ba ƙara mata zan yi ba. To shi muke bisa gare ta ga yanzu ga matsayin da haihatuwa ta zakkwata yanzu nan.
A ta ce ana bugunta, ma'ana kai kakan ba ta kashi lokuta da dama.
Ni ba kashi na bata ba, shaida tabbatatta wadda tun da raina kuma tun da na a duniya kowa ya bayyana ya gani. Waya ta ce sai na sai babbar waya, ni sai mata. Ta ce sai na sai makarama ta kira da iyayenta, na sai mata, na haɗa mana bata. Sai ni taho.
Duk matanka na can gida suna da wayoyin da babba da ƙarama?
Babbar ɗaya ta sai da tata, amma mai bi mata tana da tata.
A ma'ana Duk kai na sai wasu.
Kowa yana da. Ni ne ni siya da kuɗi na, ba bambanci. Sai ni ce na yi ma Allah laifi bisa ga matsayin wannan, na sai muke babbar waya, ban sai ma waɗanga ba. Amma dan Allah dan annabi ina neman alfarma gare ku, don Allah dan annabi ku sauƙaƙa min, gar ku ji bakin cikin wanga abu da ni. Na san na ci amana ku, amma don Allah ku yahe ni. Bisa ga daga ci ga babbar waya ita muke muhawara da su, sun ka ce sun yahe ni. Ni ce to ba matsala, tana ji da kunyarta. Muka ta aka wuce wannan wuri. Sai ta dawo ta amshi waya ga wani da ta amsa, sai na gani. Ni ce Aisha, me ya amsa waya wanda adda waya biyu? Ya za ki je ki amsa wayan mutum ba dan uwana ba, ba wani na ba, ana same ido tsakani da ke, ya za ni samin ki da waya ki ce rayuwa ta ta daɗi kuma ga abin da na yi ƙarfi? Wallahi wallahi ban iya. Ta ce ta ansa, ai maza ba ɗaya ba. Ni ce ni ka yana, ni ce ni ce to yayi ba matsala. Sai ni nuna mata ka babban hasala ba. Waya ga tana haka tana kallo da ita, ga nata nan waɗanga aji, ga wagga wayar. Sai ni sarba da wannan waya, ni sabta, ina sabta ta riƙe, ina sabta kawai shi kenan sai ta azama haƙuran tana Shina da ta aza ni ce bilali zila alaha ko ki ciza ko ga ki ciza ko ki sake ko ki sake, wallahi ta goce hannu na zan na daga na kwabri ta nan gabaki. Shine sanadin haɗana da ita, shine in shi abban kashi tsakanina da ita na ba ta kashi. Kaji sanadin buguna da ita tun kai mai ita har zakko yanzu ba san matsayin abin da nake so ya zan ta an buge shi ni da kalallashi ko a shi cikin wahala nake, ina ganin hanyar da zan bi wadda za mu shirya ya zan in buge ta.
Shi wannan wadda wayar ta take hannu ne, ya kuke da shi kuma ya an kai wayar ta zo hannun ta? Shin cikin gidan ka zo ka mata ko ya?
Ita ta hita ta ansu can sabon gida, gidan ɗaya na ta ji ta amso, ta amso gare shi.
To ita da mi ta amso wayar?
Ra'ayinta.
Mi ta kai da wayar?
Kallo ta kai.
Ok, ba ta tura ga wayar ta kenan.
Ehe.
To ita ta caji a batar koko dai?
Wayar ta tana da caji.
Ko akwai memory da za ta tura abin da za ta tura koko dai?
Eh, to wannan ita na sashen ta ne. Ni abin da ya min zahi shine shi na kula da shi. Bakina na ba da
Amma kai ba wani zargi da kaka mata na akan an so tsakanin ta da wancan ne?
Bakin ni babu wani zargi illa abin da na fuskanci ci gare ta wanga ni a rayuwa ta na yi mata shi ne. Me ya kai ta ga wancan? Ni shi a tunani na da ita.
Akwai magana da ta yi na cewa ba ka girmama ko iyayenta, ita kanta ba ka girmama ta, takan iya baro garinsu ta dawo gida saboda abubuwan da ta yi zargin kana mata. Amma ko ka ɗaga waya ka kirawo su ko kuma ka zo bikon ta baka zuwa, sai dai su ɗauke ta su kai ta can ne.
Ba gaskiya ba ne. Ai ga iyayen nan daren su ba su mutu ba. Ƙyas sun ka kira ni sun ka ci ga umarnin da za a biwa baya bisa daga ce da gare ta. Ga sunan ka tambaye su.
Ai dama ta ce su ka kiran ka, ba kai ka kiran su ba, kuma ba kai ka zuwa da kanka ba ka ce kana neman bikon matarka ba.
To ga sunan ka tambaye su cikin su har taɓa kai mai ita ba ni ka taɓa da ita ba.
Babban zargin da ta yi a kanka shine kama iyayenta asiri. Shi yasa suke bin ka sau da ƙafa, duk abin da kaka so su shi suka yi.
Zarge? Asiri?
Eh, na cewa ka mata asiri. Asali ma kai ka mata asiri, wai ka ma iyayenta asiri. Asali ma akwai lokacin da ka taɓa buɗe baki ka ce ai tun da mahaifanta sun rasu, wai mahaifinta ya rasu, shi kenan dai shi ɗaya abba ka taɓa samun nasarar yi mai asiri ba.
In Allah ya bani asiri na dace gare ta, me zai kawo ni nan? In ina da asirin da zai ma wani in yi nasara, me zai kawo ni nan? Yanda nake son ta, in ina da asirin da zan zauna da ita ba ni in ta zauna. Ya zan mallaka uwayenta su nake aure? Wa nake aure? Ba ita nake da haƙƙin in zauna da ita ba? To ya ban mallake ta ba kuma zan mallaka uwayenta? Kuma ga bisa ana son ta. Allah bai bani umarnin zaunawa da ita ba. Allah ya jarabce ni da son ta. Allah kuma yanzu ya jarabce ni da barinta. Sannan iyayenta ba su yi min lahin komi ba. Iya haƙƙi na musulunci na haihuwa na gata ba su san ni ba, ba su san iyayena ba. Mutunci na ya ɗauka sun kasa sun bani. Ranar da za a kai ta sun ka san gidana, sun ka san iyayena, sun ka san wurin da nake. Aka ce ga amana na an baka wani. Ita nake riƙe da ita amanan nan. Bakin asiri na da su amanar da ni riƙa gare su, su kuma sun ka riƙe amanar nan, ba su taɓa kama ni da kuskure guda na matsayin yadda ci a ciya ga ai na matsala na goya mata da na in ci amana ta ba su to a bincika gaba ta waɗi in waɗi a samu kuskuren da ni ci amana ta gare ni, to shine suke riƙe da shi, ni kuma shi na nake riƙe da shi.
Yanzu ka zo a wannan ofishi.
Eh.
Me ya kasance?
Abin da ya kawo ni lokacin wannan ofis, cewa sun kame an ga Aisha. Ni ce ina, suka ce an ga na Gusa, amma ta yi ƙararsu. Yaushe kake da damar da za ka zo mu haɗu mu je mu wurin da za ta ƙara, saboda kai ma kana da bayani wurin tun da haƙƙin ka ne. Ni ce eh, in Allah da zan je ranar Juma'a zan zo, Asabar zan ci kasuwa. Ya ce to ban tahiya in tsaya ranar Lahadi za mu zo. Don Allah in yanke duk uzurin da aka in yanke shi in taho magana a ƙare ta daga su sun zo sun da, amma ni a to aji baki na bisa akai abin da zan ba da umarni gare shi bisa dangance da matsayin abin da ta yi musu.
Yanzu ka ji abin da ita wannan ƙungiya a wannan yarinya ta faɗi. Yanzu ya matsayin ku yake tsakaninka da ita matar taka?
Matsayina da ita yanzu, abin da ƙungiya ta kawo kwamfilat da matsayina da ita yanzu, Allah ya ba mu dama hanya kai ƙarshe tsakanina da ita.
Kamar yaya?
Kamar yaya saki ɗaya.
A cilasta ka an kai ka sake ta, ko kuma ita an ka cilasta mata cewa saki?
Ba tilastawa. Ni na gano hangen abin da Allah hukunci da ni, Allah bani dama in hango. In na biye mata son ta, na ɗai sanadin tabbata ni a sanadi ni kau matsayin iyayenta da ni ga mutuncin da Allah bani da su. Idan ba kuskure na sake ta ba, sanadinta yana iya sa in ɓata da kowa.
A tun kuna gida ta yi ta yi ka sake ta, baka sake ta ba. Ta sha ta ce ta yi ta yi ka sake ta, ka ƙi sakinta. To yanzu a nan ne daga zuwa kusa in ci yau ka buɗe baki ka ce ka sake ta. Shin cilasta ka son ka yi ko kuma dai sa ka dole son kai ka sake ta?
Babu cilas. Babu cilas, babu dole. Ni na ganin mai rayuwata, ni ne ya aure, ni adda kuɗi na, haƙina ne, jini na ne. Allah ya bani damar sakinta. Ga hangen da Allah ya bani damar in sake ta, na sake ta.
Wasu
Shawarar da an ka ban ba ta an tilasta min dole ba ne, an faɗi a bayyane ne, ba ruhi aka yi ba. Ni ne je in shawara a rayuwata a kaina na matsayin mahita, ni mahita gare ni ga sakin Aisha. Mahita gare ni sakin Aisha, in saki Aisha mahi alheri gare ni, yahi na sauƙi ga rayuwata. In zauna lafiya cikin iyalina.
Da ƙarshe, menene fatan ka ga ita wannan ƙungiya?
Ƙungiya, abinda ta ka tambaye ni, abinda ta fata na na alheri.
A fatan ka gare su Akan ayyukan da suka yi.
Fata na alheri na akan da suka gabatar min da Ubangiji Allah ya ba su damar da za su iya faɗa kan min da kalmar da za a bani dama in ɗauka bisa ga Allah ya kawo rabuwa ta da Aisha. Allah kuma ya kawo, kuma na haibi, walhamdulillah, na gode ga umarnin da sun kamin, ba cila ba ci ta sawa.
Ta shawara dai.
Ta shawara ta aka musulunci ta haƙi na ɗauka, kuma na ba Aisha takarda, kuma alhamdulillah abu da suka min na gode, walhamdulillah. Ba ni da ja da su, ba ni da ja da uwayenta, ba ni da ja da ita, walhamdulillah. Saki na musulunci na ya mata saki ɗaya. Allah ya ba ta mijin aure mai alheri, ni kuma Allah ya bani mai alheri wanda nake so.
Allah kyauta.
Amin da nabi Allah.
Za mu so ka fara gabatar mai cikakken sunanka.
Sunana Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da Dan Sula Master Janyau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defender Zamfara State, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
Ga wannan yarinya ta yi bayani irin matuƙar ci da guminta da ta ce tun daga ɓangaren iyayenta da mijin da an ka aura mata ta hanyar auren dole. Ta yi bayani dalla-dalla akan irin yanayin da take ciki, kuma ga shi mahaifinta wanda kanin mahaifinta ne ya muna bayani, wasu ya tabbatar, wasu akasin haka. Haka zalika mijin nata gashi an gaito shi ma ya yi magana akan cewa da dama wasu abubuwa ƙazuffa ne, duk daga jikinta akwai tambunan da ke tabbatar da cewa an yi wasu abubuwan. A matsayin ku na ƙungiya da ke fafutuka kare haƙƙin ɗan adam, kun shiga ciki kuma hatta kai ga cewa mijin ya ba ta takardar saki guda. Ya kun ka ga abun, sannan wani mataki kun ka ɗauka, sannan me kiran ku ga 'yan baya?
To, na farko dai muna ƙara jan hankali ga ainihin su yara da su sa jin tsoron Allah, su sani haihuwa ba wargi ba ce, su ci gaba da bin umarni da kuma biyayya da ɗa'a da ladabi wajen iyayensu. Don rashin yin haka yana sa a fada cikin halin kakanikayi ko kuma nadama ko da na sani. Na biyu, su iyaye su kuma su ƙara jin tsoron Allah da ɗiya da uwaye, duk wanda ya cuci wani akwai hisabi ranar alkiyama, don kowa na da haƙƙi kan kowa. Duk abun da ka ji ɗanka ya ce bai so, musamman aure, don Allah a bari, saboda me? A nemi wani. Amma saboda wasu dalilai sai ga ana ta ga abubuwa, ana samun matsaloli. Wanda yake ta magana aure, ko da aboki ka ji ka tsana, hudda ba ta yiwuwa balle aure, wanda zama ne na rayuwa, na ibada, na yau da kullun, na amana kuma. So ɓangaren mahaifa kuma, wayanda sun ka zo mun ka tattauna da su, babu wanda ka yin ba daidai ba ya zo hili ya ce na yi ba daidai ba. Al'ada ce ta ɗan adam. Za a ga mutum ya yi abu, za koma yana kauce-kauce, amma sun ce wasu abubuwa duk ta haɗu gaskiya, amma wasu akwai 'yan kurakurai. Amma da kan sun tabbata mana cewa suna sa mata mari don kar ta gudu. So sa mari ba shi an mafita ba. Duk wanda an ka ce ya kai shekara 16, 17, Ni na ganin azabtawa ba ta yi mai sai lallashi da sa hikimomi. So alhamdulillahi, muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba mu hikimomi da jawo hankula da faɗakarwa da gargaɗi, wani ɓangaren ma da jan ayoyi da hadisai don mai imani ya gane, ya fahimta, kuma ya abin da daidai. Yau da kansu sun haɗu cewa sun taɓa kamo ta gidan gala a Kano, ta gudu da garin ta je Kano, ɗaurin yayi, ta gudu da gidan mijin ta tafi kaza, ta yi hudda da wane, ta anshi wayar wane, a bakin mijinta muka ji. To yau ko bariki za ta yi, ta yi shi ba aure, ya yi shi ta yi shi tana da aure. So tun da auren shi an matsala kuma shi a haɗari, shi zai jefa cikin fitina, a bashi a dawo a saita mu gani, kuma mu ɗauki wani tsari tsakaninmu da uwayenta mu gani ko da za a samu a ceto yaren. To alhamdulillahi, uwayen sun goyi baya a raba auren tun sun fahimci auren shi an matsala, ka a rasa ta gaba ɗaya. Mijin ma ya fahimci haka da kai ne, su ma da kansu sun fahimci haka. To yau aure ya kai ƙarshe, kuma mun faɗa musu wannan yarinya suna ɗaukar su su koma da ita gidansu, amma sun ce muna lallai ba za su aiwatar da haka ba. Yarinya tana nan inda take zaune ƙarƙashin kulawanmu har su je su yi shawara da babban yayansu, sai su ga yiwuwar mai da yarinya gidan ubanta tare da mahaifiyarta. So insha Allahu mun ba su lokaci nan zuwa kwana 2 su mai kai muna da ansa. Za mu ɗauki yarinyar da kanmu mu kai ta a garin Kasuwar Daji a gidansu, kuma in Allah ya da za mu kula tsakanin mu da su, mu tabbatar da cewa yarinyar ta dawo hayyacinta kuma tana rayuwa mai inganci, kuma ta shiga tana biyayya ga mahaifanta, kuma ta zauna cikin gidan, kuma sun ba ta kulawa tare da kulawar mu. In Allah ya da mu ga cewa ta dawo daidai, tana harkoki irin na mutanen kirki in Allah ya yarda.
Wani yawanci mutane na ganin cewa kamar, ko in ce wani zai kallon gabiran zai ga cewa kamar tunda abubuwan da mahaifanta sun ka faɗi da wanda shi mijinta ya faɗi kusan abubuwa ne da kawai suna cin karo da juna. Za su ga cewa kamar kila kuna yin harkar ta ƙarfi na kusa kila ku raba auren mutum biyu, ma'ana mata da miji. Wani ƙarin bayani za ka yi akan haka?
Mu ba mu raba aure don mu ba kotu ba ce. Alƙali shi ɗaya isa, ba wata hukuma take da wani iko na raba auren wani da wata. Ba ma aure ba, ko kyasa-kyasan da aka yi gabanmu ba hukunci ba ne muka yi. Sulhu ne aka yi, a zauna a fahimtar da kowane ɓangare, kowa fahimta. Wanda yake wannan sulhun shi ba shari'a ba ce, amma kusan yana rage ma shari'a nauyi, wanda so da ya za ga an je kotu an yi case, wanda bai ji daɗi ba ya appeal. Shi ko sulhu in zo an ka zo an kai shi da yadda ka da yadda ta, in an ka ce an shi a matsayin sulhi, ba a zuwa ko ina a ɗaukar ƙara, ko kuma wani ya je wani wuri ya canza magana, ko ya ce an mai dole, ko kuma abun bai mashi ba. Kana sulhu idan an kai shi, ko shari'a ba ta buɗe sulhu in dai an ka ce an yi shi bisa ga inganci, an yi shi bisa ga daidai, an yi shi bisa ga tsakani da Allah, an yi shi bisa ga shaidu, da kuma an inganta shi, an yi shi a rubuce, kana da amincin kowa. Wannan sulhu ne muka yi, ba wanda muka tilasta mawa. Ai ga hirar da kai da shi kaji ya faɗi cewa babu wanda ya tilasta mai, kuma ya ma ji daɗi, kuma ya gamsu, kuma abun da an kai yana muna fatan alheri. Kaga inda ta ƙarfi ce an kai, ai ba magana fatan alheri ga wanda ka cuta. So wannan shine muke yi, mu jawo mutane, mu jawo hankalinsu, mu haɗa musu gaskiya, mu gwada musu abin da daidai, mu haɗa musu aya da hadisi. Yanzu kamar shi riƙe ta garami a riba ta komai amfani ne wanda za ta baka ta je gidan gala. Yanzu shekara 3 ana wanga jidali, amma yau an gama shi lokaci guda. Kana yanzu ta tafi wata 2, wata 3 ta je, yana zargin tayo fasikancin, tayo abubuwa kala daban-daban. To yanzu mi yaƙinin shi an koma ya sadu da ita gare ka faɗi ga abin da su uwan suka faɗa muna, suna zargin tana huɗan maza misali. To yau an ce ta dawo wuri ne, ya zo ya sadu da ita, kuma ya je yana da wasu mata, mi a taimakon da ya ma wancan matan? Kana ko da ya koma ya sadun kwana 2 kuma gudu za ta yi. Wannan ba ta ƙarfi ce muka yi ba, muna faɗa mutane gaskiya ne, kuma suna amincewa da mu. Wanda ya zo yana koke ya taimuna addu'a, bai barin ofis sai ya mana addu'a. Wanda a koke kan shi bai barin ofis sai ya taina mana addu'a. Wannan ba ta ƙarfi ce mun kai ba, sulhu ne mun kai.
Mutane da dama idan sun ka kalli bidiyon mu sukan so su haɗu da ku, wai Allah bagiran ku na dindindin ko kuma nan wayar ku, ina ake samun ku?
Ofis ɗinmu na jiha Yana nan Kambar Plaza, kusa da Government House, gab da Yar Dole inda ake sai da babura, yana gefen asibitin Farida, gaban Jari Bola. Kana muna da branch branch nan cikin garin Gusau. Muna da branch a AA Master Complex, muna da branch guda a Dan Moye Plaza a Birnin Ruwa, muna da branch a Ƙauren Namoda, muna da branch a Tsafe, muna da branch a Gumi, muna da branch a Maru, wanda yake su branch branch ɗinmu kenan wanda suke cikin garin Gusau a cikin jihar Zamfara. Wannan branch guda biyu na cikin garin Gusau ne, branch guda huɗu na sauran local government ne, wanda ko jiya reshen mu guda na Ƙauren Namoda ya ziyarci asibitota, ya ba da magani da kuɗaɗe da kuma abinci. Sun ziyari gidan yari, sun ba da abinci da kuma tallafin magani da sabulu da sauransu. Aikin da muka yi ta yi kenan babu dare babu rana a jihar Zamfara. Kuma number mu ita ce 081 32 49 4755, 081 32 49 4755. Masu saurari, assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.